Sashen BBC mai binciken ƙwaƙwaf wato BBC Africa Eye ya bankaɗo wani gungun mutane da ke safarar mata daga Afirka zuwa Indiya tare da tilasta su shiga karuwanci domin biyan buƙatun maza 'yan Afirka da ke zaune a New Delhi. Galibin matan dai sun fito ne daga ƙasashen Kenya, Uganda, Najeriya, Tanzania da kuma Rwanda. Da isarsu, magajiya kan ƙwace fasfunansu tare da taƙaita musu yawace-yawace har sai sun biya kuɗin da aka kashe wajen kai su Indiya ɗin. Ɗaya daga cikin matan mai suna Grace, wadda aka yi safarar ta daga Kenya, ta amince ta nuna wa tawagar ta BBC Africa Eye yadda suke yin abin da aka saka su. Ga dai labarinta.
I'm Grace.
Sunana Grace, ni mawaƙiya ce, ina kiɗa har da rawa kuma jarumar fim ce. Ina son zama shahararriyar mace.
Grace ta ga wani rubutu da aka wallafa a zauren WhatsApp da take ciki inda aka yi mata tayin yin aiki a India.
Daga jin haka sai na ce lallai za a samu kuɗi, da ni za a je.
Amma da isarta New Delhi sai aka garzaya da Grace zuwa gidan magajiya, kuma wannan matar Goldie ta ƙwace mata fasfo ɗinta. Ita ce ta biya wa Grace kuɗin jirgi zuwa India. Goldie ta ce yanzu tana bin Grace kusan dalar Amurka 4,000, fiye da ninkin bakwai na ainihin kuɗin tiketin zuwa India. Ta hanya ɗaya kawai za ta iya biyan wannan bashin.
There was only one way to pay off the debt.
Karuwanci abu ne da na tsana a rayuwata. Idan ina ibada, nakan roƙi Allah ya min katangar ƙarfe da sanadin shiga karuwanci.
Watanni 5 Grace ta kwashe tana rayuwa a wannan ɗakin tare da wasu matan huɗu da aka yi fasa ƙauransu.
Very many times we would.
A mafi yawan lokuta za mu kawo mazanmu zuwa gida ko kuma ku tafi otal.
Riga mai kyau kawai zaka saka idan zaka tafi irin wannan harka da mutuminka. Grace ta amince ta ɓoye kamara a jikinta don shiga da mu cikin muguwar rayuwar gungun 'yan Afirka da ke ƙasar Indiya da ke aikata karuwanci.
Komai yayi sai tafiya kawai.
Matan sukan je suna neman maza a wasu kantinan barasa na yankin da aka fi sani da kitchens. Haramtattun gidajen rawa ne da aka buɗe domin maza 'yan Afirka da ke rayuwa da kuma aiki a New Delhi. Grace ta nuna wani mutum wanda ta san da cewa yana cikin wannan harka ta karuwanci a yankin da take.
Knew as being at the heart of the sex trade in her area.
Wancan shine shugaban.
Sunansa Eddie, a lokacin bincikenmu ya yi tayin taimakawa Grace shigo da wata mace daga Kenya domin ta yi aiki ƙarƙashin ta. Grace ta nuna tamkar cewa tana son hakan.
Grace pretended to be interested.
To ya ake yi a kawo yarinya nan? Ni ban san komai ba.
Kada ki ba yarinyar kuɗi, ki damƙa wa dillalai. Da zarar mutum ya zo Nairobi, dillalai za su yi fasfo, hatta takardar haihuwa ma za mu samo su da kuɗin.
Haka wannan harka take bunƙasa, mata na biyan bashin da ake bin su a matsayin karuwai, daga nan kuma ba tare da wani zaɓin aiki ba, sai su fara aiki a matsayin magajiya. Mun tuntuɓi Eddie Anide sau uku ya kuma musanta cewa yana fasa ƙaurin mata daga Kenya zuwa India. Goldie bata ce komai ba game da zarge-zargen da muka yi mata na fasa ƙauri da kuma gudanar da gidan karuwanci.
To allegations of trafficking and brothel keeping. Africa Eye helped Grace to return.
Sashin BBC na Africa Eye ya taimaka wa Grace komawa Kenya inda yanzu take sake gina rayuwarta.
To za ku iya samun wasu bayanan kan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet wato bbchausa.com wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. Yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Kwamitin Tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya yana wani taron sauraron bayanai kan ayyukan masu tsaron ra'ayi a yammacin Afirka, inda ƙungiyoyin mayaƙa masu alaƙa da Alƙa'ida da IS ke daɗa yin ƙarfi. Mayaƙan sun kashe sojoji fiye da 230 a cikin yankin cikin watanni 4 kawai. Tsohon shugaban ƙasar Mali wanda aka yi wa juyin mulki a shekara ta 2012 ya dawo ƙasar bayan kwashe shekaru yana gudun hijira a Senegal. Ahmadu Toumani Touré ya samu tarbo daga ɗimbin magoya bayansa a filin jirgi jiya Lahadi. Ya mulki ƙasar ne na tsawon shekaru 10 tun daga 1992. An ci gaba da zanga-zanga a ko'ina a Indiya kan dokar nan ta zama ɗan ƙasa. Dokar dai ta ba duk wanda ke fuskantar azabtarwa saboda addinin da yake yi a makwabtan ƙasashe damar zama ɗan ƙasar ta Indiya in dai ba musulmi ba ne. Mutane shidda ne aka kashe cikin kwanaki 5 da aka yi ana tarzomar.
Koriya ta Kudu na fama da ƙarancin yara. Ita ce ƙasar da ta fi kowace rashin haihuwa a duniya yanzu. Ana jin tasirin hakan har a yankunan karkara, inda makarantu ke neman ɗaliban da za su cike azuzuwa da su domin su iya ci gaba da karatu don kada a rufe su. Wannan ne ya sa wata makarantar a kudu maso yammacin ƙasar, wadda bata samu yaran da za ta ɗauka a zaman 'yan aji ɗaya ba, ta yanke shawarar buɗewa tsoffi waɗanda ba su yi karatu ba ƙofar shiga aji domin koyon karatu da rubutu. Ga dai rahoton Zaharaddin Lawal.
Waɗannan mata da suka manyanta sun shaidawa malaminsu za su yi aiki tuƙuru. Gwamman shekaru sun yi mafarkin koyon rubutu da karatu. A halin yanzu suna da damar su duk wani lokaci a wannan aji na gari na da muhimmanci.
Ban taɓa zuwa makaranta ba saboda ba mu da hali. A yanzu ina koyon sabbin abubuwa, na kuma farga cewar yana da kyau matuƙa ka je makaranta.
Sun sadaukar da galibin rayuwarsu ga iyalansu, yawanci ga 'yan uwa maza. Akwai kuma wata al'ada ta tura 'ya'ya maza makaranta, amma ba 'ya'ya mata ba. Fatara ita ce musabbabin hakan.
Wannan makaranta ta karkara a da tana da 'yan makaranta 90 a kowane aji, a halin yanzu 22 kawai ake da su baki ɗaya. A bara babu sababbin 'yan ajin farko, don haka tsofaffin mata suka nemi ko za su iya zuwa. Samun jarirai na ƙara zama wani abu mai wahala a yankunan karkara saboda yawan haihuwa ya ragu ƙwarai da gaske a Koriya ta Kudu ya zuwa mafi ƙanƙanta a duniya.
I'm the first Scottish person you have met.
Jami'ai sun gina wani sashen jarirai don taimakawa iyaye mata masu ƙuruciya da kuma ƙarfafa musu gwiwar zama a yankin.
요즘 젊은 사람들은 그냥 이제
Ɗabi'ar mata matasa a halin yanzu ita ce yin rayuwa mai daɗi a tsakankaninsu da kuma mazansu kawai. Ina jin batun tattalin arziki shine matsala mafi girma wajen renon yara.
부분이 좀 큰 것 같아요.
Al'adar aiki mai matsi ma ta sa da wuya mata da yawa su iya daidaita rayuwar aikinsu da ta iyali. A sakamakon haka, Koriya ta Kudu na ƙarancin yara. A wannan ajin ɗalibai uku ne kawai, kuma suna cikin rukuni daban-daban. To amma a yayin da ake cikin wannan matsala, wata dama da ba kasafai ba ta samu ta baiwa tsofaffi damar cike giɓin lokaci da kuma na ilimin da suka rasa.